Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ina ma a ce yanda Kano da malaman Kano suka halarci binne Alhaji Aminu Ɗantata saboda matsayin da garin Madina yake da shi, sun sako Kano a addu'a, tsokacin Sheikh Muhammad bin Usman Kano kenan. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokacin Sheikh Muhammad bin Usman Kano wanda ya yi bayan kammala kuɗubar Juma'a. Inda dama Sheikh Muhammad bin Usman ya saba duk kuɗubar Juma'a sai ya yi tsokaci bayan ya kammala kuɗubar Juma'a. To a yau tsokacinsa a nan shine bayan ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa da addu'ar Allah ya ji kan Alhaji Aminu Ɗantata, inda ya ce Kano gaba ɗaya ta tafi Madina. In ya ce Kano yana magana akan manyan malamai, manyan 'yan siyasa da manyan masu kuɗi, duk sun je Madina domin samun halartar jana'izar Alhaji Aminu Ɗantata. Inda ya ce ina ma saboda matsayin da garin Madina yake da shi da martabarsa da garin yake da shi, an haɗa an yi wa Kanan addu'a ita ma kan fitintunin da ke damun Kanan, domin a yi addu'a akan zaman lafiyar jihar, tunda taken Kanan kenan ko da me ka zo an fika. To a zauna a yi addu'a haɗe da shawarwari domin martabar da garin Madinan yake da shi, don kowa ya ajiye wani abu da ke ransa don Kanan ta zauna lafiya. Ga kuma tsokacin nasa ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Da shekara mai zuwa falala biyu. Shi ko azumin Ashura na kankare zunubin shekarar da ta wuce. Ba ma tare da masu ba da fatawar idan azumin Ashura ya dace da Asabar ba za a yi ba. La da ka fahimci ma'ana hadisin da kyau. Ka keɓe Asabar dan tana Asabar shine aka hana. Duk da azumin da ke fito kenan, idan kana azumin Annabi Dawuda yau kai gobe kai, wata ran Asabar za ta faru kenan ba za ka yi ba kenan. Sannan kuma azumin Arfa mai falala kuwa da mutane alkhairi. Na akwai masu wannan fahimtar, amma fahimtar ce ta kuskurarra ba akan da take ba. Allah ya yarda da mu kai abin da yake daidai. Yan uwa musulmi, hudubar kenan saboda la'akari da lokaci. Sai tsokaci. Kano gaba ɗaya ta tafi Madina. Na ce gaba ɗaya shugabanni sun tafi, ai gaba ɗaya ke. Malami sun tafi, sarakuna sun tafi, masu mulki sun tafi, 'yan siyasa. Saboda muhimmin lamari, ashe da jana'izar ɗan uwanmu babban mutum Aminu Alhassan da Allah ya rahamshe shi, Allah ya kai shi. Wannan bawan Allah alkhairan shi Allah ya sani, Allah ya biya ni. To abin da nake cewa tsokacin da ina ma da aka ce Madina saboda matsayinta, a ce to dan girman Allah mun zo birnin manzo, manyan ƙasar nan ku zo ga shugabannin Kano gaba ɗaya, da Allah ku sa baki ku gyara mana abin da ke faruwa Kano. Na yi imani saboda sanin martaban birnin, in aka yarjejena a zauna lafiya da wahala, ina tsammani wani ya botsare, ai saboda sanin girman garin muka je dan wannan aikin musa. Amma an yi ne, Allahu a'lam. Tsokaci na ke ya kamata a ce Kano ta ci gaba da kasancewa jagoran cire tuta wajen zama lafiya, ta zama abin koyi da muka ce ko da mai ka zo mun bi ka dan nan mu tabbatar da haka. Amma sai aka tafi aka dawo, ba mu ga inda aka daidaita ba, ba yi amfani da damar ba a gyara abin da ke faruwa. Gari mai tarihi mai falala irin wannan garin, sai ka tona ƙasashen ƙasar fata ka samu gari irin ka. Amma ana son a maida mana gari kamar garin da ake dariya. Harkar siyasa ta caɓe, sarauta ta zama wani abu. Menene wannan ne? To gashi an kashe kuɗi an tafi birnin Madina, garin Muhammadu Rasulullah. Shi ɗan uwanmu Alhaji Aminu, Allah ji kanshi da rahama ya saka mai da alkhairi, kwaɗayinsa da wannan birnin. Kuma gashi Allah ya tabbatar mishi da burin shi. Allah ka tabbatar da burin alkhairi gaba ɗaya gare mu. Da kyan zai ce to Sheikh Sudais Al-Huzaifi, shugabannin Madina, ga mu mun zo. Tsakaninmu da Allah ku tara. Kuma da nasihohi saboda falalar wannan garin.
Ko Allah ya dube mu ya kalli girman gare ki ci to tafi, Allah ya gyara tsakanin mu gaba ɗaya. Amma an yi haka, son zuciyar ya cime, kafafar ta cime, ƙoboro da baro koko kuma su cime. Allah ka gyara ƙasar mu. Na haka wasu yara da suka zo shekaran jiya suna da abin da suke kira Revive Kano Project. Ya zo kuka kyauta ma kun ga waki babba, sai dai ku dogara ga Allah. Duk wanda zai gyara, Allah kan taimake shi. Allah ka taimake shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu da malamanmu wajen yin abin da zai kawo mana gyara da maslaha da zama lafiya da kirki ya rabbal alamin. Lokaci na kenan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واحم حوزك الدين يا هادي يا سلام. اللهم من علينا بالتمسك والسنه وسنه نبيك على النحو الذي يرضيك عنا يا رب العالمين الى ان نلقاك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم من علينا بالهداية، اللهم من علينا بالهداية والرشاد والكفاية يا من هو على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا الغلا والوباء والقاطع والفتن والقلاقل واللواء والزنا يا أرحم الراحمين، ما ظهر منها وما بطن. اللهم سلمنا من العيوب وجميع الكفر يا رب العالمين. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da albarka cikin rayuwarmu da 'ya'yanmu da gidanmu da komai namu ya Allah. Duk mai nufin musulmi da sharri, Allah ka mayar ka. Ya Allah, ka kwaci jinin musulmi da ke Gaza da ko'ina a duniya. Mutanen Myanmar ya rabbal alamin. Musulman Uyghur a Tajikistan, a ainihin China, ya Ubangiji Allah ka sani har azumi hana su suke yi. Sun tilasta musu cin alade. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azim. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Sallu wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin tsokacin Sheikh Muhammad bin Usman Kano game da jihar ta Kano da kuma addu'ar da ya miƙa ta ta'aziyyar Alhaji Aminu Ɗantata ɗin. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.